Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin tantabara. Muhammadu bin Sirina a cikin Tafsir Alam ya kawo, sannan Abdulgani Annabulsi a cikin mujalladi na 3 a cikin littafin sa Tadiru, wata a babi da yake magana akan ainihin hammama, watan kamar tantabara, shafi na 820, abinda Abdulgani Annabulsi ke faɗa, ya ce duk wanda ya yi mafarkin tantabara, to lallai mai yiwuwa akwai wani alkhairi da zai zo masa ta inda baya zato, musamman a ce fara ce. Saboda abin da yake faruwa, kamar yadda tarihi ya gabata, Annabi Nuhu da ya hau jirgin ruwa da shi da sauran mutane, duk tsuntsun da ya aika baya dawowa. Amma daga ƙarshe da aka aiki ita tantabara, a wani ƙaunin aka ce kuciya, da ta je ta ga inda tsibiri yake, ta zo ta ba da labari. To shi yasa ma kamfanonin jarida za a ga suna yin hoton tsuntsu, a bakin shi ya ɗauko wani abu. Saboda haka duk lokacin da kai mafarkin tantabara, wani alkhairi ne ta inda ba a zato zai shigo, kuma bushara ce ba ƙarama ba. Mafarkin tantabara ga wanda ya ga yana harbinta da misali ko danƙo, ko kuma ya ga yana harbinta da bindiga. Abdulgani Annabulsi cewa ya lallai zai yi ma wata mata kyakkyawa mai albarka mai gaskiya, amma zai mata ƙazafi, ma'ana zai jefe ta da zargin ta je ta yi lalata a wani wuri. Duk wanda ya ga an ba shi tantabara kyakkyawa, zai samu wata fa'ida daga wani manisancin gari, kuma zai samu, watan zai ji daɗin, watan zai samu abin da zai sa zuciyarsa ta yi daɗi, idanuwansa su yi kyau, da kuma wani babban alkhairi ta inda ba a zato. Wallahu a'lam.